Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai musamman wasannin League League da aka fafata. Duba da cewar mun kwana biyu ba mu duba na tsanaki dangane da kowane bayani da ya shafi al'amarin ƙwallon ƙafa ba, to a yau za mu ɗaure wasanni da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, tunda a nan ne muka fi mayar da hankali ko shakka babu. Na yi wani ɗan guntun balaguro, daga nan kuma bayan na dawo na wato na zo na ɗan samu ɗan takaitaccen rashin lafiya, amma yanzu Allah ya taimake ni na murmure kuma na dawo na tsaya kan kafa na. Insha Allah za mu ci gaba da wuta kamar yadda muka saba a wannan shafi. Kuma albishirin ku, amma hutu a makaranta yanzu ba ni da wani abu a gaba na illa kawai a ci gaba da kawo bayanai insha Allah ya ƙwarai da gaske in Allah yadda za mu baka abin da kake buƙata wannan shafi, kuma da fatan za a gafarce na ɗan takaitaccen wannan hutu da na tafi saboda abubuwan da suka faru a wannan ɗan guntun balaguro da ne. Na haɗu da Zahraddeen da shi da Mustapha mutanen Real Madrid, wanda shi Zahraddeen nan ne karɓar azurfa ta ma na ji aka ɗan gyara mun ita duka a wajensa ƙwarai da gaske. Amma dai yanzu alhamdulillah tun daga shi na dawo. A wannan tafiya da ne da aka doke Al-Nassr, yaro mai zamani fa ya kira ni a waya. Saboda Allah shi bai taɓa kira na a waya dan wani abu ya faru ba. Al-Nassr sai da suka yi wasa 19 ba a doke su ba, shine ya kira ni a waya na tsokala na wai dan an sha Al-Nassr. Dan ina yawa Barcelona dariya idan an doke su, ina yawa magoya bayan kowace ƙungiya dariya saboda an doke su. Wato ni da nake goyon bayan Cristiano Ronaldo gashi an doke Al-Nassr, shi yasa lalube ni a wayarsa ta hannu ya dinga min dariya. Kuma bai tashi yin bayanin zai turo kuɗin shan ruwa ba sai da aka doke Al-Nassr. Ka ji ba, ka ji tsiya. Ba damuwa, za mu farfaɗo ai tazaran maki 7 ne muna da Cristiano Ronaldo ko ba komai. Eh, za mu ga yadda abu zai je zo insha Allah. Dan Al Hilal sun doke mu da ci 3-0 ba wani abu ne, wasa 19 ba a doke mu ba sai yanzu. Kuma za mu zo mu warware wannan maki, za mu doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal, za mu lashe gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia insha Allah. Za mu jira mu gani. Yawa yau kuma na zo na ma na ce in dai na dawo zan zo in yi kuwa. Ni ma yanzu mamallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ne, yanzu ina da mallakin ƙungiya wanda wannan ƙungiya sunanta Kurra FC. Mun riga mun ma fara fafata wasanni, mun murza wasan mu na farko, kuma a ranar Litinin insha Allah muna da wasa na biyu da za mu murza a wani babban gasa da yake gudana a daidai wannan lokaci a wato jihar Bauchi. Wannan gasa dai ana fafata shi ne, kuma ƙungiyar Tukurra a wannan wasa na biyu da za su fafata sun riga sun lashe takobin cewa za su samu nasara insha Allah. Ina masu kirarin cewa su ne Kurra gaba ɗaya, ina su Buhari Lawan shugaban magoya bayan Real Madrid lokacin da kuka ta saya wa jerin ƙungiyoyin ku riguna, sa Alhaji Naziru mutanen Real Madrid da kuka ta saya wa ƙungiyoyin ku riguna, yaro mai zamani na Barcelona da kuma babban yaro duka na Barcelona ga Ahmad Ibrahim Barki, duk ina kuke, kowa ya fito. Eh, kowa ya fito. Salisu mai Barcelona, Dalha mai Barcelona, duk ku fito ƙwarai da gaske ku zo. Ina Muhammad Lawan mutanen Yobe, mutanen Real Madrid, duk ku fito fa. Ina Mahmud Garba, kowa ya fito ya zo. Rigan Kurra yanzu za a zo a saya ƙungiya, a saya yan wasan ƙungiya na rigunan da za su murza leda da shi. Kwarai da gaske ku tuntuɓe ni nima a in dai har ana tare da gaske a zo a saya ƙungiya ta riga ni ba. Dan na ma riga na fara ga shugaban buga bayan Real Madrid Buhari Lawan, idan ba a saya ƙungiya ta riga ba billahi ladi za a yi tashin hankali. Yawa in dai ana son zaman lafiya a zo a saya wa Kurra FC riga, ba rigunan da za su murza wasa da shi. Riga ne wanda kamar yadda kake ganin logo idan ka shiga wannan shafi shine wanda za a ɗauka a saka a gaban wannan riga. Ba kun ga ina dariya ba, in na ɓace in ba a saya ƙungiya na riga ba za ku sake gani ba. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma dai bayani na gaskiya ƙungiya na ta cancanci a saya mata riga gaskiya. Kun ga koyo fa ba wani isasshen lafiya nake da shi cikakke ba, amma na farfaɗo nace ba zan bar ku a banza ba. Kwarai da gaske zan zo in ka bayani kwana uku shiru gaskiya abin bai ba, amma dai insha Allah na murmure, kuma ya kamata a zo a siya ƙungiya na riga ta ci gaba da murza leda a wasan da take fafatawa a daidai wannan lokaci, kuma mu lashe takobin cewa insha Allah za mu kawo wannan kofi gida, za mu zo mu gabatar da shi ko a wannan shafi na ciwar ƙungiyar ta lashe wannan gasa ko shakka babu. Mu shiga cikin tattaunawar a daidai wannan lokaci. Gasar Premier ne ma ni kam ko gasar La Liga ne, wasannin Asabar ne ko ranar Lahadi, shine ni abin da ke damuna gaskiya. Gasar Premier muna da bayanai da yawa. A gasar La Liga ne kungiyoyi guda biyu, Madrid da Barcelona. Ina ga bari mu faro daga Premier tun da nan kungiyoyi shida fa muke da shi manya wanda kowa ke jin bayani dangane da kungiyarsa, kafin kuma daga bisani mu je gasar La Liga sai mu duba sauran gasannin kafin mu karkare. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun a ranar Asabar mun gani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu nasarar doki Wolves da ci 2-1. Duk da cewar Arsenal ta taka rawa mai kyau a wannan wasa kafin mintuna 10 ne zuwa 5 na ƙarshe, idan ba kuskure nake yi ba, lokacin da ɗan wasa Matheus Cunha ya warware ƙwallo ɗaya da ƙungiyar ta Arsenal ta zira, da 'yan wasan ta guda biyu Martin Odegaard da Bukayo Saka suka zira a wannan wasa da Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon fita wato Wolves ɗin da ci 2-1. Ka san me kaga wannan Bukayo Saka na Arsenal? Wannan yaron hatsari ne, billahi lazi. Bukayo Saka a koda yaushe idan ka gan shi koda yaushe karɓi ƙwallo to hatsari ne, akwai matsala. Kaga yadda ya karɓi wannan ƙwallo a karawan da suka yi da Wolves, ya fito da abu ta hanyar ya fito da dama wa Arsenal a lokacin da ba sa ma lissafin wani dama a wannan gurbi. Kaga yadda ya fito da ƙwallon ya ba da ita Odegaard ɗin ne, yana ga bashi ita ya sake ba wa Eddie Nketiah ne, yana ga Jesus kai afuwa. Jesus ya bawa ya saka masa a gaba ya je sha wannan ƙwallo. Gaskiya tawagan Arsenal da ɗan wasa Bukayo Saka matsala ne. Dan wasan kansa yana ci da wuta a halin yanzu, yana taka muhimmiyar rawa Arsenal. Kuma idan har kana da irin waɗannan 'yan wasa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko kuma wata tawaga da kake da shi na murzale da irin Bukayo Saka, zaka san cewa a kodayaushe kana da kusan tabbacin ɗan wasan zai zira maka ƙwallo ko kuma zai ba da tallafi a zira ƙwallo a cikin tawagar ka a lokacin da yake murza ma wasa. Dole ne Mikel Arteta ya ci gaba da ba da dama wa Bukayo Saka yana murza leda. Na fahimci bayanin da mai horaswa Mikel Arteta na cewar Bukayo Saka dole murza kowane wasa da ke gaban Arsenal saboda muhimmancinsa. Gaskiya dan wasan yana da matuƙar muhimmancinsa, kuma iyakar iyawansa gaskiya tana fitowa mafi akasarin lokuta da yake murzale da ƙungiyar. Ka san bambancin ƙananan 'yan wasa da kuma 'yan wasa waɗanda suka kai wani mataki na nuna girma kenan. A kowane wasa ka taka muhimmiyar rawa. Duk damar da ta same ka, ka nuna iyakar iyawanka tare da nagartanka, ko kuma tabbatar da cewa eh, kai fa ka kai matakin da ake tsammani. Shine abin da Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din yake a daidai wannan lokaci a cikin wannan tawaga ta Arsenal. Ko shakka babu, Saka dan ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan tawaga, kuma yana taka muhimmiyar rawa, shi yasa Arsenal take matakin da take a daidai wannan lokaci idan ka dubi rawar da suke takawa. Haka zalika shi ma Martin Odegaard, ƙwallon da ya zira kawai irin rawar da tawagar Arsenal ta taka ni a wannan wasa. Kaga yadda suka karɓi ƙwallon daga nan aka canja ƙwallon ta koma ɗayan gefen, Zinchenko ɗauka ya dawo da ita wa Jesus, Jesus ya sake bashi a gaba ya dawo da ita wa Martin Odegaard ya zira wannan ƙwallo. Arsenal tana taka rawa mai kyau, rawa ne mai matuƙar tasiri da magoya ba dole su ji daɗi su kuma gamsu da irin wannan rawa da Arsenal take taka, ko shakka babu, saboda suna ƙayatar da magoya bayan su kuma suna ƙayatar da mu ma da ƙungiyoyin mu, duk da cewa suna yankin ƙasar Saudi Arabia da Najeriya. Tabbas muna jin daɗin irin rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take takawa, kuma shine dalilin da ya sa muke bin irin waɗannan wasanni. Wannan nasara ya ƙara tazarar maki da ke tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda daga bisani ita ma City ta zo ta barar da maki a kara wanda ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Manchester City a wannan wasa da ta murza ta Tottenham dai, bayani guda ɗaya shine Manchester City ba ta da wani ɗan wasa, ko ce ba ta da wani wanda za ta iya kallo a halin yanzu ɗora masa alhakin rashin nasara da ta yi sai 'yan wasan ta gaba ɗaya. Shine abin da kawai Pep zai iya yi. Damammakin da Manchester City ta samu a mintuna 45 na farko ya ci a ci akalla sun zura ƙwallo 10 ko 5 dai akalla, amma ka tafi hutun rabin lokaci ci 2-1. Erling Braut Haaland ya asarar manyan damammaki guda biyu wanda har yanzu ina ganin sa a cikin idona. Ga Phil Foden shi ma ya asarar tasa daman, wanda waɗannan manyan damammaki da aka haɗa Julian Alvarez shi ma asaran babban dama da ya kamata a ce ya zura ƙwallo a wannan karawa da City ta tashi 3-3 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Bayan hutun rabin lokaci da aka dawo, gaskiya Tottenham ta ƙara shirya kanta. Dan kafin mintuna 45 na farko kafin a tafi wannan hutun rabin lokaci, City ne kawai, Tottenham kurakurai kawai take tafkawa. Kuma a ce da irin wannan 'yan wasan baya da Tottenham ɗin ta zo da su, irin su Emerson Royal, wanda duka sun cike gurbin da ba nasu ba ne a cikin wannan tawaga, dan babu dan wasa Christian Romero wanda har yanzu yake fuskantar dakatarwar jan kati da ya samu, babu dan wasa wato Van de Ven wanda yake jinyar rauni da ya samu, da kuma ina ga su kenan, su bi ba sa nan. Destiny Udogie ya dawo da kuma Pedro Porro wanda duka suna cikin tawagar dama tare da su ake murza wasa. Kaga wannan ya tabbatar maka da cewa kawai dai sun saka 'yan wasan da za su ke wannan gurbi ne kawai, ba wai dan sun iya buga wannan gurbi ba. Shine abin. Amma duk da haka Manchester City ba ta yi amfani da wannan dama ta buɗe ƙungiyar Tottenham ta zira ƙwallaye ba. Ta buɗe ta kan da buɗe ta, amma ƙwallayen ba su shiga zare ba. To me aka kenan? Aikin banza. Shine kawai bayanin. Manchester City ta asarar damanta a hutun rabin lokaci da aka dawo, ƙungiyar Tottenham ta warware wannan ƙwallo kuma da aka zira mata ta hannun Giovanni Lo Celso. Gaskiya Lo Celso ya sha ball mai matuƙar kyau.
Daga nan kuma sai dan wasa Jack Grealish, wanda Basuma shi ya tafka wannan kuskure da Manchester City ta amfani da wannan dama da ta samu ta warware wannan ƙwallo. Amma daga ƙarshe ku riƙe wannan wato ƙwallo da kuka zira mana ku samu nasara, ku tabbatar da cewar Arsenal bata muku nisa ba. Amma sai City ta ƙara ba da dama, Dejan Kulusevski ya zo warware wannan ƙwallo, aka kai ta 3-3. Daga nan kuma Arsenal ta ƙin Manchester City ta gagar ƙara ƙwallo, kuma aka karkare wannan wasa a 3-3. Duk da cewar bayan karkare wannan wasa mun ga korafe-korafe daga bakin magoya bayan Manchester City da ma shi karan kansa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola na cewar akwai ƙwallo da Erling Braut Haaland ya sallami Jack Grealish ne, ina ga ko Julian Alvarez da ya kamata ƙungiyar ta Manchester City a bar mata, amma sai dai alƙalin wasa ya hura cewar a wannan ƙwallo akwai laifin da aka aikata, kuma sai an da an buga wannan laifi kafin a ci gaba da murza wannan wasa. To Kadiji, duk da bayan karkare wannan wasa mun ga bayanan da suka fito na cewar mutane ma da yawansu ba su san dalilin da ya sa wannan alƙalin wasa ya busa usur a wannan wuri aka tsaya da wannan wasa ba. Bayani ta gaskiya ko ni ban fahimta ba, tsakani da Allah dai. Ga dai shi abin ga yanda yake, ƙungiyar ta Manchester City kamar da na faɗa babu wani wanda za ta iya ɗora wa laifi, ba wanda za ta iya kallo a wannan matakin ta ce shi ya ja mata ta rashin nasara a wannan wasa, face 'yan wasanta waɗanda suka yi ta asaran damammaki da suka samu a mintuna 45 na farko, wanda hakan shi ya buɗe ƙofa a ƙungiyar Ange Postecoglou mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ta samu ta dawo cikin wannan wasa har ta samu nasarar ɗaukan maki guda daga lalitar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda a hutun rabin lokaci kamar ta kwashe maki ukun gaba ɗaya na wannan wasa saboda ta shiga wannan wasa tana da nasara. Manchester City ɗan wasanta Jeremy Doku ɗan wasa ne wanda aka sauya shi daga wannan wasa saboda rauni da ya samu. Za mu jira mu ga bayani daga mai horoswa Pep Guardiola dangane da lafiyar wannan ɗan wasa. An riga an shiga watan Disamba, wata ne wanda a gasar Premier wasanni kawai ake murzawa. Talata da Laraba har Alhamis duka akwai wasanni, sai kuma Asabar za a da a ci gaba da murzawa. To kaga babu wani sauran hutu da ya rage, wato dabara ya rage ga mai shiga rijiya, kuwa sai shirya ya jira ga abin da zai zo dangane da al'amuran da za su faru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wato wannan wata na Disamba da muke ciki. Kazalika ko idan muka tsallake wannan bayanai mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kai, Manchester United akwai matsala. Billahi lazi na ga maka Manchester United akwai matsala, ba su ma san me suke so su ba. Tun daga wannan dukan da suka sha a gasar ajin zakaru ta nahiyar Turai ba su ma san yanzu me suke so su ba gaba ɗaya. Tun daga bayanin da ya fito na cewar wai jirgin ma da za su dangana birnin Newcastle su murza wannan wasa da ƙungiyar ta Newcastle United an dakatar da shi daga tashi, na san cewar ba dole ne magoya baya tare da 'yan wasan Manchester United din su kiɗime. Saboda sai da suka shiga mota ne aka ɗebe su suka dangana wannan filin wasa na St James suka murza leda da ƙungiyar ta Newcastle United. Akwai matsala a Manchester United. Kaga Marcus Rashford da shi da Alejandro Garnacho ba su ma san me suke so su ba. Dan su ba sa kai hare-hare a gaba, ba sa komai a cikin togar, ba sa zuwa su taimaki 'yan wasan baya, kuma 'yan wasan bayan akwai wani irin salo da shi mai horoswa Erik ten Hag yake so ya amfani da su su murza, su shiga cikin tsakiyar fili a murza wasa da su, kuma ba su iya ba. To ina abin zai yi a haka? Ba zai yi ba. Kawai dai an ana zuwa ana buga yadda ka san ƙwallon layi, kawai mu zo mu haɗu mu raba riguna mu buga, haka ake. Yadda ka san ba sa atisaye haka suke ƙwallo, billahi lazi. Ba su san gabas ɗinsu ba, ba su san yamman su ba, balle kudin su ko arewan su ba. Ƙwallon kawai ake rakaɗawa. Erik ten Hag shi kuma yana nan da katon kansa. Bai ma san menene abin da yake masa daɗi ba, kuma bai ma san menene yake so yi a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Manchester United ba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan wasa dai bayani na gaskiya shine sakamakon da ya fito ma na cewar Newcastle United ta doke su da ciɗi tak mai ban haushi. Sakamako ne wanda bai ma nuna maka asalin abin da ya faru a cikin wannan wasa ba. Dan hare-hare kawai aka yi ta kai wa Manchester United yadda ka san Iraki da Gaza haka aka dinga yi. Billahi lazi kamar ai Gaza haka aka dinga kai hare-hare kawai ta ko'ina. A gasar ajin Premier fa a wannan kakar Newcastle United ko in ce Sheffield United ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town kawai aka fi kai musu hari banda Manchester United. Su biyu ne a gaba sai Manchester United na uku. Hare-hare kawai kullum ake kaiwa. Billahi lazi. An kai wa Manchester United hari sau 106 a wasanni shidan da suka gabata. Hari 106. Billahi lazi a kowane wasa fa suna samun hari kusan 10 kenan wanda ake kaiwa nazarar ƙwallo a raganta.
Ba dole a ta cin Andre Onana kullum a ta ganin cewa kamar laifinsa ba ne bayan masu laifin suna nan daban. Kaga wannan tsakiyar fili da har yanzu shi karin kansa Ten Hag bai san waye da waye kamata ya saka ba, shine matsalarsa. Kuma kaga Scott McTominay dama zira kwallayen da yake ne shi sa yake murza wasa a cikin wannan tawaga. Amma idan har ba zai iya zira waɗannan kwallaye ba, to billahi lazi ba shi da wani amfani. A cire shi kawai a saka masu amfani shine abin da ya dace. Sofian Amrabat kan rabu da shi, Anthony ma bana mata shi saboda bai ma san me yake ba. Kaga Marcus Rashford, idan har Ten Hag bai san yadda zai da shi ba, a radun Allah a ƙarshe da Marcus Rashford da shi da Bruno Fernandes su za su kore shi a cikin wannan tawaga. Jagora na ƙoƙari, magana ta gaskiya, amma bayani shine ƙoƙarin nasa ina ya kai ga Manchester United din. Ina muku abin da kuka yi Cristiano Ronaldo ne a shekarun da suka gabata, wanda ake cewa Ronaldo yana ƙoƙari amma United ba sa yi. Daga an yi magana sai ka ji 'yan Manchester United din sun ci to kwallayen Ronaldo ina kai su, to shi ma Maguire ƙoƙarin da yake ina kai ku. Babu. Babu. Akalla dai ya kamata a ce Erik ten Hag din ya zauna ya dubi al'amura ya ga yadda za a sha kan wannan lamari dan gasar cin kofin zakaru nan da makon gaba, banda wanda za mu shiga ranar Litinin makon gaba, idan har aka doke shi kenan. Ko da kun yi nasara ma an Galatasaray da waɗannan me sunan su Copenhagen ba su canja da ba, shikenan adabu ne kawai. Billahi lazi adabu ne, shikenan an riga ta faru ta kare kawai. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Shekaru 2 kenan yanzu ake lissafi. Manchester United bata samu nasarar doke kowace babban ƙungiya jerin kungiyoyi takwas na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Gwagwarmai na yau daban na gobe daban. Erik ten Hag ya kasance a wannan ƙungiya kusan shekara 2 shi ma, kuma har yanzu kungiyarsa bata taɓuka wani abin kirki a manyan wasanni ba a wajen gida. Idan ka dubi lissafin yadda yake, Erik ten Hag aiki gare ka, Manchester United aiki gare ku, jerin 'yan wasan ƙungiyar waɗanda ba sa taka rawa, waɗanda ba sa ba da gudumawa, waɗanda kusan ana ɗibansa a matsayin fasinjoji ne a cikin wannan tawaga. Za mu jira mu ga abin da za ku yi a watan Disamba, wanda karawar da Manchester United za ta yi da Liverpool. Ina ga a nan kam idan Liverpool ta sake yi musu wannan bakwan ko biyar, gaskiya Ten Hag zai iya rasa aikinsa. Na fara tunanin haka, zai iya rasa aikinsa don su dama iyalin Glazer damuwar su gasar zakaru ne, wanda yanzu bisa ga dukkan alamu zai wuya Manchester United ta kai bandanta ta murza leda a wannan gasa. To idan har ta rasa wannan gasa kuma mataki na gaba shine a sallami mai horaswa, dama lissafin su kenan. Kuma idan har aka doki Manchester United ɗin nan wani 5, 6, 7, ina ga shikenan fa Ten Hag. Amma dai duk da haka har yanzu ina kan bakana na sallaminsa ba shi ba ne mafita. Sallaminsa ba shi ba ne mafita ko kaɗan. Dan kowa aka kawo shi ma bayan shekara 2 'yan wasan irin wannan iskancin za su shi ma a kore shi. To su 'yan wasan me yasa ba za a kore su ba? Shi Ten Hag matsala na da shi shine in zai ci fa ne wai zai je ƙasar Netherlands ko Eredivisie ya ɗebo 'yan wasa. Su kaɗai ne suke da 'yan wasa. Malam Abeg, mu tsallake wannan Manchester United ɗin a daidai wannan lokaci mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wanda Chelsea ko shakka babu ta tashi tsaye ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da ci 3-2 a wannan wasa da suka fafata. Tawagar 'yan wasan Mauricio Pochettino zai sun tashi sun tsaya duk da cewar an ba da jan kati wa ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan su Conor Gallagher, wanda yake sanye da kambun kaftin a wannan wasa. Kaga matsala na tawagar Chelsea shine ko manyan 'yan wasan ƙungiyar su ne suke kawo matsala a cikin ƙungiyar. Manyan 'yan wasan ƙungiyar su ne kullum suke tafka kurakurai, su ne kullum suke ja ake zagin 'yan wasan Chelsea, su ne kullum zaka ga abin da ya kamata a ce yaran suna yi shine manyan suke yi. Yanzu saboda Allah dan wasa irin Gallagher wanda yake sanye da kambun kaftin, irin wannan wato jan kati da aka bashi, saboda Allah yana amfanin sa. Ka bar shi ya tafi mana, ka san kana da katin gargaɗi, ƙyale shi ya je. In ya je mutum nawa a gaban ka duk za su tare shi. Amma kawai ya je ya kare da mutum kuma ya san jan kati za a bashi, kuma ka zo ka bashi wannan jan kati yana korafi kamar bai san me ba. Saboda Allah ne. Conor Gallagher ya kwafsa, magana ta gaskiya, kamar yadda Reece James da dan wasa Thiago Silva a makon da ya gabata suka kwafsa a karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. To yanzu saboda Allah ya za su yi da wannan jan kati da a ce 'yan wasan ba su tashi sun tsaya ba. Enzo Fernandez dan wasa ne wanda yake matuƙar burge ni a cikin togar Chelsea, kuma gashi kwallaye biyu da zira. Ya dasa ɗaya da kawon da bayan nan Levi Colwill shi ma ya zura ƙwallo, kafin kuma dan wasa Enzo Fernandez din ya sake zura ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida. Duk da cewa da aka bashi wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, gaskiya gaba na ya faɗi saboda na san yayi bari a karawar Newcastle da Chelsea. Gashi kuma yanzu sai ya zura wannan ƙwallo a raga. Abubakar yan kanki magoya bayan Chelsea suka samu abin da suke so. Riga na ƙungiya ta na kora Abubakar yan kanki ma har da kai. Billahi lazi idan ba a saya wa ƙungiya ta riga ba ni ma za a yi tashin hankali, na gaya muku kenan. Yawa Chelsea ta samu nasara mai matuƙar muhimmanci Ci 3-2 ta doke Brighton, ƙungiyar da ake ganin kamar dama za ta iya doke ƙungiyar ta Chelsea, saboda Brighton tana goga kafaɗa da manyan kungiyoyi tun kafin wannan kakar ma 'yan shekarun da suka gabata, kafin Roberto De Zerbi ya zo karɓi wannan ƙungiya kai ta ga mataki na gaba bayan aikin da wato mai horas da 'yan wasan Chelsea wanda ta sallama Graham Potter a cikin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga rawar da Chelsea za ta taka 'yan wasannin ta masu zuwa bayan ta samu nasarar ta karo na biyar a wannan kakar a filin wasan ta na Stamford Bridge da ma sauran wasanni ta fafata a wajen gida a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. A hankali a hankali Chelsea tana farfadowa, a hankali a hankali ƙungiyar Mauricio Pochettino tana tasowa domin ganin cewar ta samu abin da take buƙata a 'yan kwanaki masu zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarƙashin jagorancin Mauricio Pochettino. Kazalika a gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Liverpool da gumin goshi a iya cewar ta sha a wannan karawa da ta yi da Fulham. Dan gaskiya Fulham ta tashi tsaye ta taka muhimmiyar rawa a wannan wasa, wanda ta dinga zare ƙwallayen da ƙungiyar ta Liverpool take zira mata. A ƙarshe ma har ta zura ƙwallo da ta ba Liverpool ɗin dama na ganin cewar ku warware in kunya. Kuma ƙungiyar ta Liverpool dai gaskiya bata ba da kunya ba dan ta warware wannan ƙwallo. Kaga irin wannan ƙwallon da Alexis McAllister ɗin nan ya sha kai, McAllister ya sha ƙwallo billahi lazi. Ya make ta kawai sai ga ta nan a zare. Endo Wataru ma ya sha ƙwallo, 'yan wasan guda biyu na tsakiyar na ƙungiyar ta Liverpool wanda take fino a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata duka sun zura ƙwallo a wannan wasa. Dan wasa Alexis McAllister sha ƙwallo mai mugun kyau da kuma Endo Wataru. Ajiye masa ita a wajen yadi na 18 ya zo kawai ya lashe ta. Sai a zare ina ga maka kawai aka ɗauko. 2-3-3 kafin kuma Trent Alexander-Arnold kaga wani bugun tazara da Trent ya buga, wanda wannan bugun tazara ni ba ni na buga ƙwallon ba, amma ƙwallon ta cuta burge ni, amma na ji takaici da wai aka ba da ƙwallon wa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Fulham wato Bernd Leno, shine aka ba wannan ƙwallo ya zira. Amma Trent Alexander-Arnold ya daki wannan ƙwallo ta bugi turke kafin ta zo ta faɗa. Ƙwallo na biyu kuma sai dai dan taba ta kan cinyansa ya make ta. Ina ga maka gashi yayi murna mai kyau da je kwanta a ƙasa. Trent dan ƙwallo ne mai matuƙar nagarta kuma mai matuƙar amfani gaskiya. Shi dai matsalar sa kawai idan an zo ga maganar tare gida ne shine matsala. Amma dai bayani na gaskiya shine wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool 'yan wasan ta na baya akwai gyara. Gaskiya akwai matsala. Dole ne mu ga bayan Liverpool su shiga addu'a domin ganin cewar mai tsaron ragan ta Alisson Becker ya dawo cikin kankanin lokaci da kuma dan wasa Andy Robertson. Dan gaskiya Costa Tsimikas yana tafka kurakurai yadda ka san bai taɓa buga ƙwallo ba haka yake kuskure. Na gaya maka kuskuren yau daban na gobe daban. Amma dai ƙungiyar ta Liverpool gaskiya akwai aiki a gabanta idan har waɗannan 'yan wasa ba su da ba nan ba da jima ba, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin tana buƙatar waɗannan 'yan wasa domin ganin cewar sun zo sun ceci ƙungiyar a daidai wannan lokaci da ake zira mata kwallaye. Trent Alexander-Arnold ya taka muhimmin rawa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta kwashi cikakkun maki uku bayan canjar da ta yi jerin wasanni guda biyu da Luton Town da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a makon da ya gabata, kafin kuma yanzu ta zo ta samu nasarar doke Fulham ɗin da ci 4-3 a filin wasan ta na Anfield, wanda a wannan kakar a filin wasan Anfield babu wata ƙungiya da ta zo ta ɗauki maki ko guda. Liverpool har yanzu nasara kawai take samun wasanni shida da kuma samu nasarar doke duka waɗannan ƙungiyoyi gabaki ɗaya a waɗannan jerin wasanni shida da ta murza a filin wasa na Star wato Anfield ɗin a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayani dangane da Liverpool kuwa mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda kamar da ka sani shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ga sauƙi dangane da jerin abubuwa da dama. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani na Me and You da ya kama ka magani ne mai matuƙar amfani tare da tasiri, wanda idan har matanka tana da fama da matsala da ya shafi al'amarin mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko kuma cututtuka da mata suke ɗauka wajen wato ma'amala da iyali, ko kuma matsalan da ya shafi matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin wato al'ada, ko kuma al'amarin da ya shafi ciwon ido ko tari, duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi idan har ka mallaki maganin Me and You, wanda maza da mata ko in ce mata da miji ne ma mafi akasari ake so su yi amfani da shi. Maganin yana da matuƙar amfani, yana da tasiri wanda ba za ka tabbatar da amfaninsa ko tasirinsa ba sai idan har ka mallake shi ka yi amfani da shi. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Line wanda magani ne shi ma mai matuƙar amfani tare da tasiri, kuma magani ne da ƙarfin maza. Idan aka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 akan lambar su ta WhatsApp, Tabbas za ka samu maganin a ko'ina kake a faɗin duniya, ko kuma 07033731112 za ka samu wannan magani idan ka lalibe su akan waɗannan jerin lambobi. Insha Allah ka tattauna domin ganin cewar kai ma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna masu matuƙar amfani. Kai ba ma su kaɗai ba, akwai jerin magunguna da wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ke bayarwa dangane da cututtuka da mutane suke fama da shi. Idan har ka lalubi wannan shago ka tattauna da masu ba da maganin, za ka samu magunguna masu nagarta, masu tasiri, masu amfani wanda za su taimaka maka ko shakka babu domin ganin cewar ka samu isasshe tare da cikakken lafiya don ka ci gaba da gudanar da al'amuran da suka shafi rayuwanka a ko ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan lokaci mu tsallake waɗannan bayanai. A gasar Premier mun dubi Manchester United, mun dubi City, mun dubi Chelsea, mun dubi Arsenal, Tottenham ma mun dube su, sai ina kuma ƙungiyoyin a guda shida ne: United, City, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Tottenham, duk mun duba kenan. Kowane wasa mun dube shi kenan gaba ɗaya. Gaba kar kowa ya zo ce mu dubi ƙungiyarsa ba, na ba na lissafa. Manchester United, Manchester City, Arsenal, Chelsea, yan birnin London, Tottenham, Liverpool, kowa mun gama da shi. Mu je gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya mu faru daga saman teburi. Real Madrid ba ta yi amfani da daman da ya same ta ba, ba ta yi wasa da daman da ya same ta ba kai afuwa. Dan ta yi amfani da wannan dama da ya same ta na ganin ta ci gaba da jan zaranta a gasar, kuma ta ci gaba da makalewa a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, inda ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Granada da ci 3-0. Real Madrid ta samu nasara ko shakka babu a wannan wasa, ta taka rawar gani, ta kuma nuna iyakar iyawanta tare da bajinta ko shakka babu. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti, kamar yadda aka zage shi a baya, ina ga cancanci yabo na musamman a daidai wannan lokaci, musamman idan kai la'akari da cewa a cikin tawagar Real Madrid 'yan wasan da suke jinya sun kusa tawaga guda cikakke. Babu Kepa Arrizabalaga zuwa yanzu duk da cewar da sunansa a cikin wannan tawaga, amma bai da abadan Lunin ne ci gaba da tsare ragawar Real Madrid. Babu Thibaut Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar a cikin tawagar. Idan ka duba babu Eder Militao, musamman shi saboda shi yana tallafa ƙungiyar ta Real Madrid a ɓangaren tsaron baya sosai. Ba Eduardo Camavinga, babu Vinicius Junior, wanda dukansu babu su a cikin wannan tawaga, kuma sun kasance 'yan wasa da suke da matuƙar tasiri a farkon wannan kakar wajen tallafa ƙungiyar ta samu nasara. Babu Aurelien Tchouameni, ba Karim Benzema wanda shi ma kakar da ya gabata ya zira kwallaye wa Real Madrid. Rodrigo ne kawai da su, sai Brahim Diaz, wanda duka waɗannan 'yan wasa sun tashi sun tsaya domin ganin cewar sun ceto makomar Real Madrid tare da ɗan wasa Joselu na ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya. Idan ka duba lissafin yadda yake baki ɗaya, waɗannan 'yan wasa ne dama masu nagarta, magana ta gaskiya. Wasu dama dama suka rasa, musamman Brahim Diaz wanda dama shine abin da ya kasance matsalansa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma a ƙarshe kaga yadda abin ya kasance. Gashi Allah ya buɗe masa ƙofa, kuma bayan da Ancelotti ya iya sai dai ya bashi dama ya murzale da a cikin togar, kuma gashi yana murzawa. Jude Bellingham dan wasa ne wanda ko shakka babu yana fama har yanzu da wannan ciwo nasa na kafada, amma duk da haka bai gajiya ba saboda jerin 'yan wasan Real Madrid da suke jinya, dole ne haka ake saka masa magunguna tare da bashi allurori da za su rage masa wannan zafi yake murzale da ƙungiyar ta Real Madrid. A idan ka lura, idan an tashi a wasa cire wannan, in ya cire rigar ƙwallo da ya saka, zaka ga akwai abubuwa da dama a kafaɗansa. Shi yasa yanzu ya koma saka riga mai dogon hannu saboda waɗannan raunuka da yake fama da shi musamman a kafaɗansa. Shi yasa yanzu rigansa mai dogon hannu ne saboda abubuwa da ake ɗaura masa a kafaɗan domin ganin cewa an rage masa raɗaɗin zafi da yake ji na wannan ciwo da yake fama da shi a kafaɗansa. Bayanai sun tabbatar da cewa Jude Bellingham ɗan wasa ne wanda wannan kafaɗan nasa fa sai an masa tiyata kafin ya samu cikakken murmurewa ya kuma ci gaba da tunkaran wasanni ba tare da wani ciwo ba, wanda rahotannin sun nuna cewa har yanzu ba a san yaushe za a yi wannan tiyata ba, amma dai za a zo a yi shi. Kuma ana tunanin ba a so ya rasa gasar cin kofin Euro, shi yasa za a yi wannan tiyata kafin gasar cin kofin Euro. Idan haka ne ai shekara tana juyawa kenan za a masa tiyata. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Jude Bellingham, amma dai tawagar Real Madrid tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta wanda suke tallafa Carlo Ancelotti yake kai ƙungiyar ta Real Madrid ga matakin da ake bukatan ta kai. Dama lokacin da 'yan wasan suka samu waɗannan raunuka, bayanin da ne shine za mu jira mu ga Ancelotti zai iya yin abin da Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Real Madrid da Barcelona yi lokacin da 'yan wasan su suka jinya, ko kuwa Carlo Ancelotti kungiyarsa tana wannan shima kuma tana da alƙibla, ko shakka babu tana samun nasarori a wasan da ya kamata ya ce kungiyarsa ta samu nasara. Kaga wannan Toni Kroos din, kaga wannan Toni Kroos din, kai ban ma san me zan ci a kansa ba.
Dan billahi lazi irin su Toni Kroos, in kana da su a cikin toganka babu abin da zaka nema ka rasa. Gogewa, iyawa, nagarta, sanin ya kamata, sanin lokacin da za a abin da ya dace, ba irin su Toni Kroos. Kaga ƙwallon da ya ba Ibrahim Diaz nan, da aka ba shi ƙwallon kaman ba zai komai da ita ba, kawai ya taɓa ta ɗaya ya doke ta ke da jigi, kawai ya sallame shi daga shi sai mai tsaron raga shi ke ne buga ƙwallon ya saka ta a zare. Iyawa kenan, iya yan wasa irin su Toni Kroos gogewa ne da iyawa tare a wuri ɗaya, abun ma ya ma yawa, gogewa, iyawa, nagarta da tasiri a wasanni ya ƙare akan irin su. Bayani na gaskiya, Toni Kroos ɗan wasa ne wanda ba ni da wani bayani gaskiya da zan faɗa kansa face in ce kawai su ne 'yan wasan da idan har suka tafi tabbas za a yi kewansu a ko'ina ne a faɗin duniya kuma a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Za mu jira mu ga al'amarin Real Madrid da zai kasance a teburin gasar cin kofin La Liga, wanda a halin yanzu ita ce a saman teburi, kuma tuni ta zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona da ke ci gaba da fafutuka ita ma domin ganin cewa ta ci gaba da makalewa a saman teburin gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Tawagar Real Madrid suna jin zaren su, tawagar Real Madrid suna ganin gaban su, tawagar Real Madrid suna ludayin yana kan dawo ko shakka babu sakamakon irin wannan rawa da suke takawa a daidai wannan lokaci a cikin tawagar ƙungiyar ta wato Real Madrid da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu jira mu gani. Kada ka manta har yanzu da akwai jerin kaya waɗanda suke nuna idan ka lalube ni akan lambar wayanka za mu iya tattauna domin ganin cewa kai ma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan riguna. Akwai riguna, akwai kuma wanduna wanda har yanzu suna nan a Najeriya, tare da riga guda da muke da shi har yanzu wanda ita ma tana nan a Najeriya. Kawai ka lalube ni mu tattauna, insha Allah za ka samu abin da kake buƙata dangane da waɗannan jerin kaya da kake gani a daidai wannan lokaci. A kan lambar wayata da kake gani za ka iya laluba ta domin mu tattauna da kai, kuma insha Allah ba za ka ji kunya ba. Kafin mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ta Atletico Madrid, mu je gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Kano Pillars ta taka rawar gani, magana ta gaskiya. Akwai wani dan wasan su Abdullahi Yusuf Abdullahi ya taka rawa a karawar su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United. Ƙwallaye biyar fa Kano Pillars ta sha, kuma sheki duka. Ƙwallaye biyar fa sheki duka a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Yaushe rabon ma da inji an ce dan wasa zai ƙwallaye uku a raga. Amma kaga wannan dan wasa Abdullahi Yusuf da ya zira ƙwallaye har biyar, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ba an ci uku rigis, a biyar ya ci shi. Duka ƙwallo biyar da Kano Pillars ta zira a ragar Gombe United a wajen gida, hakan ma a filin wasa na Pantami ne ba suka shuka wannan tsiya. A filin wasa na Pantami a jihar Gombe, Kano Pillars ta lallaba har can ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United ɗin da ci har 5-2, kuma ɗan wasa ɗaya ne ya zira waɗannan ƙwallaye duka a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Ya ba mara kunya ko shakka babu, ya taka tasa rawar, daman sa ne ta same shi bai wasa da ita ba. Billahi lazi ya taka muhimmiyar rawa mai matuƙar kyau idan ku dubi irin ƙwallaye da zira a ragar ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Gombe United din a wannan karawa da suke. Kazalika a gefe guda dai Doma United ita ma ta doke Niger Tornadoes da ciɗi ta mai ban haushi. Su wato Sadiq Nefa Gombe Doma United tana takarwa ita ne a mataki na biyu ma a teburin gasar ta cin kofin NPFL yanzu kam. Sai kuma Remo Stars da ke ci gaba da jan zaranta a saman teburi ta doke Plateau United da ciɗe tak mai ban haushi. Bendel ta doke Lobi ita ma ciɗe tak mai ban haushi. Enyimba ita ma ciɗe tak mai ban haushi ta doke Sunshine Stars. Akwa United ta yi 1-1 da Kwara United, yayin da Enugu Rangers kwa karawansu aka ɗige shi da Rivers United. Ita ko Bayelsa ta samu nasarar ta yi 2-2 ka afuwan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Abia Warriors. Shooting Stars a gefe guda 0-0 suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a karawar da suka yi a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, yayin da a gefe guda Shooting Stars 0-0 suka yi da Heartland. A gefe guda Sporting Lagos ta doke Katsina United da ciɗe ta mai ban haushi a wannan wasa da suka fafata duka dai a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, jerin wasanni da aka fafata a ƙarshen makon da ya gabata kenan. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona dai bisa ga dukkan alamu wannan nasara da suka samu na doke Porto da ci 2-1, gaskiya wannan nasara kamar ya yi tasiri a cikin togar. Dan ka san irin waɗannan wasanni ne 'yan wasa suke ɗaukan ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun kai shiga wasa na gaba. Kuma ko shakka babu ƙungiyar ta nuna wannan a karawar da ta da Atletico Madrid. Dan bayani na gaskiya shine wannan nasara da Barcelona ta samu da ci ta mai ban haushi ta cancanci ta same shi idan ka dubi irin rawar da suka taka. Dama Atletico Madrid farabanta da ta doke Barcelona a gida tun watan Fabrairun shekara ta 2006.
Kuma bayani shine, da na yi tunanin watakila saboda ba filin wasa na Camp Nou ba ne, watakila 'yan wasan Atletico da mai horar da su su ɗan rage tsoron domin ganin cewar an yi fito na fito da su. Amma hakan bai yi ba. A ƙarshe wanda ta saba samun nasara ne ta samu. Barcelona ne ta doke ta kawai da ci ta mai ban haushi a wannan wasa. Kuma abin da zai baka mamaki shine mallakin Barcelona dan wasan ta Joao Felix shine ya zira wannan ƙwallo kuma ya murna. Aro ne fa, mallakin Atletico ne, aro ne fa aka bayar. Amma ke ta wannan hayaniya. Kar Atletico su kar Barcelona su gagara sayan sai gani in ya koma Atletico sai an zane shi. Sai sun zane shi sai su ce masa ya fita ba zai atisaye ba, shikenan ba. Irin wannan ta'asar ka zira ƙwallo ka je kana ta murna a gaban magoya baya fi sabilillahi, kuma kai ba ai na san a lokacin da yake wannan murnar addu'ansa a cikin zuciyarsa guda ɗaya shine Allah ya bawa Barcelona dama da kuɗi su saye shi, dan in baka ba akwai matsala. Amma dai Joao Felix ya ci ƙwallo mai matuƙar kyau gaskiya. Tawagar 'yan wasan Barcelona tabbas alama halin yanzu Xavi Hernandez ya fara gano inda matsalar take, ya fara sita ƙungiyar. Dan gaskiya na kwana biyu ban ga wasan da Barcelona ta taka na dan fara gamsuwa da tawagar kamar yadda na ga sun yi a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ba. Nura Bala Lare, na ga saƙon ka shigo, duk da cewa lokacin ka kira ni hankali na baya dan nan, amma na ga saƙon ka shigo. Kuma gashi Xavi Hernandez ya fara saita Barcelona ko shakka babu. Mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona Inaki Pena ya bani mamaki. Ban yi tsammanin zai dinga tura irin waɗannan ƙwallaye da ya ture ba, amma ya ture su gaba ɗaya, kuma ƙungiyar ta Barcelona a ƙarshe ta kwashi waɗannan maki uku sakamakon irin rawar da ya taka. Musamman bugun tazaran Memphis Depay wanda ya ture wannan ƙwallo da kuma ɗan wasan ƙwallo da Angel Correa ya buga, wanda duka mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona ya ture su. Kai a wani matakin ma ka ɗauka Marc Andre ter Stegen ne, amma ba shi ba ne, Inaki Pena ne. Ya taka rawa gaskiya ya ceto Barcelona. Kuma dama kamar da ake faɗa, 'yan wasan gaba ne suke ciyo maka wasa, 'yan wasan baya da mai tsaron raga kuwa su ne suke lashe maka wato kofi, su ci maka kofin league ko kuma wani kofi da kake yunkurin lashewa. Tawagar Barcelona ta fara nuna haka, mai tsaron ragan ta gaskiya taka rawa. A kakar ta gabata Barcelona ta samu nasarar da kiɗi tun mai farin haushi har sau 11. Gashi kuma yanzu ta fara ɗaukan wannan hanya na ganin cewar ta farfaɗo da komanta, duba da cewar fatan ta dama shine ta doke Atletico, kada ta kuskura da makale a wannan mataki na huɗu, akalla ta haura zuwa mataki na uku a bayan Girona, wanda a ƙarshen mako mai zuwa karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ne dama ne a gare ta na ganin cewar ta rage tazarar maki da ke tsakaninta da Girona, wanda wannan kuma zai buɗe dama wa Real Madrid na ganin cewar ta ƙara tsarki waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma Barcelona ta taka rawan da ya gamsar, ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid da ci ta mai ban haushi, wanda wannan nasara ban ji mamakin sa ba ko shakka babu, musamman idan kai la'akari da cewar ƙungiyar fa ta taka rawar gani. Kuma jerin 'yan wasan Barcelona a kwanakin baya bayan nan mun ga korafe-korafe da ake ta yi da cewar ba sa kai dama wa 'yan wasan gaba. Robert Lewandowski damammakin da ya samu ya kamata a ce ya zira ƙwallo uku a raga, magana ta gaskiya, amma Lewandowski ya gagara zira ko ƙwallo ɗaya ne, wanda a ƙarshe shine bar Barcelona a matakin da take na ganin a ƙarshen wannan wasa ta zo ta yi ta yunkurin tare gida domin ganin cewa ta tsira da wannan maki, duk da cewa ta tsira da shi ko shakka babu. Amma dai Lewandowski ya kamata ya tashi ya tsaya farfado domin ganin cewa ya ceto 'yan wasan Barcelona, ba wai su ta bashi damammaki yana asarar su ba. Za mu jira mu ga Lewandowski da al'amarin su zai kasance, wanda ko shakka babu kamar akwai wani ɗan ci gaba gaskiya tattare da tawagan Barcelona. Magoya bayan Barcelona a ɗan zuba ruwan sanyi a sha a kofi. Xavi Hernandez ya fara gano lissafin, amma dai ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Barcelona, wanda kamar da na faɗa gaskiya ta cancanci wannan nasarar da ta samu. Kazalika gefe guda gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus kuwa dama ta buɗe ga ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich, duk da cewar ta samu nasara kuma Harry Kane ya zura ƙwallo kamar yadda ya saba. Gashi dai a wannan karo karawanta a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus din, abokiyar da suke fafutukan saman teburi tare da ita wato Bayer Leverkusen ta yi barin maki inda ta 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Dan wasan gaba na Super Eagles ta Najeriya Victor Boniface ya zura ƙwallo ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, amma ba ta samu nasarar kwasan maki uku ba, inda yanzu tazaran maki uku ne kacal tsakaninta da Bayern Munich. Bayer Leverkusen din kenan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato bayan din ƙungiyar mai horaswa Xabi Alonso, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A gasar cin kofin La Liga, ko a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa, PSG ta ci gaba da jin zarinta a saman teburi, tazaran makin ta huɗu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato da ke binta a saman teburin gasar, inda ƙungiyar ta PSG Ta samu nasara bayan ɗan wasa Kylian Mbappe tare da Vitinha sun zira ƙwallo, kuma PSG ta doke abokiyar karawanta Le Havre da ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, za mu jira mu gani shin za ta ci gaba da lashe wasanni a gasar cin kofin NPFL ko a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa ne ko kwa. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ku manta mutanen da lissafo yadda kuka saya ƙungiyoyin ku riguna, a zo a saya wa kurra ni ma riguna, a saya wa ƙungiya ta kurra rigunan da kuka saya ƙungiyoyin kuma bai kai na kurra na tsada ba. Na lissafo ku duka, ku zo ku neme ni ku saya mu riguna, in dai wai har kurin da kuke kurra ta kuce in gani a ƙasa. A saya ƙungiya na riga mu murza wasa kuma mu ci muku kofi. Eh, ku neme ni, musamman shugaban magoya ba Real Madrid Buhari Lawan, shi da Alhaji Naziru da babban yaro mai Barcelona da yaro mai zamani wanda yake kira na dan an ci Al Nassr. Ga kurran ku nan, a zo a saya wa 'yan wasa na riga. Na gode, sai an jima.